Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'da, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Laraba 14 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda hakan ya daidai da 5 ga watan 4 na shekara ta 2023. Jiya mun kwana aya ta 30 cikin tafsirin Suratul Anfal, yau a nan za mu dora har ya zuwa abin da Allah ya so. Akramakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun ji aya ta 30 a cikin wannan sura, inda Allah ke cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Bayan mun ji fasara wannan aya, mun ji kuma cewa ayar tana da alaka da cewar Allah wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum, domin ayar tana cikin ayoyin da ke bayanin baiwar Allah da ni'imar Allah da taimakon Allah ga manzan Allah da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan sai Allah ya ci gaba da ambatan baiwar shi ga manzon shi, ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Yana nuna ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin baiwar da ya mashi. Yace ka tuna lokacin da kafirai suke shirya maka makirci, wayanda suka kafirta suke shirya maka makirci domin su tsare ka, su kuma ko su kashe ka ko su fitar da kai daga gari. Suna makirci, Allah yana shirya makircinsa. Allah shine fiyayyen masu makirci. To bayan mun ji tafsirin wannan aya, sai muka dawo akan dalilin saukarta, inda muka fara tsokaci akan abin da ya shahara a wajen malamai, malaman sira, malaman tarihi, malaman tafsiri. Suna ambatan cewa dalilin saukar wannan aya shine mitin ɗin da kafiran Makka suka yi ne, wanda a cikin mitin ɗin nasu suka cimma wannan matsaya ko suka tattauna wannan magana. Wasu suka ce a tsare shi kawai, a ji a ɗaure shi, a tsare shi a wani gida ta yadda ba zai sake iya fita ba, ba ma zai iya kuccewa ba, balle ya fita. Wasu kuma suka ce a fitar da shi daga gari. Ƙarshe aka cimma matsayar a kashe shi. To wannan kissa babu shakka ta shahara.
Har cikin abin da ake faɗi game da wannan kissa, a lokacin ne aka umarci Annabi da ya hijira, kuma da zai hijira bayan kafirai sun cimma matsayar kashe shi, kamar za mu zo mu ƙara ji. To sai aka ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Aliyu bin Abi Talib a daren da za su kashe shi, an zaɓi matasa zarata majiya ƙarfi daga kowace ƙabila, an ɗauko mutum ɗaya. Daren da za su kashe shi suka zo suka zagaye gidan. To sai aka ce Annabi ya umarci Aliyu bin Abi Talib da ya je ya kwanta bisa shimfiɗarsa, da idan suka leƙo sai su ga mutum can kwance, sai su yi tsammanin shi ne. To bayan Aliyu bin Abi Talib ya je ya kwanta saman shimfiɗarsa, shi kuma sai Allah ya umarce shi da ya fita. Yana fita, Allah ya umarce shi da ya damƙi ƙasa, ya damƙi ƙasa ya watsa musu. Kawai sai Allah ya jeho musu bacci, sai ga kowannensu yana angaje, ya sun koyar da kanshi yana ta bacci har Annabi ya zo ya wuce, ba su gan shi ba. Har ana faɗin ayar da ke cikin Suratul Yasin, faj'alna bayna waj'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Aka ce Annabi na karanta wannan aya har ya fice ya hita, ba su gan shi ba. To wannan mitin ko wannan ganawar da kafirai suka yi, suka tattauna har suka cimma matsayar cewa a kashe shi, duk da ta shahara, amma ta fuskar isnadi, ta fuskar malaman hadisi, kisa bata tabbata ba, amma ta shahara sosai. Wanda jiya ma nake ce maku, nan ne Bahaushe ya samu tsohon Najadu, dan an ce wajen mitin din Iblis ya rikide ya zama tsoho, ya zo kuma ya halarci mitin din. Suka tambaye shi, malam daga ina? Sai ce daga Najadu. To daga nan Bahaushe ya samu kisar tsohon Najadu. Kaga kenan kisar ta shahara sosai. Shi yasa Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala bayan ya ishara kan kissar wajen tafsirin ayar, sai ya ce al-khabaru mashhurun fi sirati wa ghairiha. Yace wannan labari ya shahara sosai a cikin littafan sira da wasu littattafai. Za ga wannan a cikin sira, za ga wannan a tarihi, za ga wannan a tafsiri. Ko da Ibn Kathir ya kawo kissar da isnadi daban-daban kamar za mu zo makaranta. Haka za ka iya ganin kissar a cikin sirar Ibn Hisham, sira mashahuriya sananna, a juzu'inta na biyu, shafi na 69 har zuwa 73, a inda ya bayani hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Za ga wannan a cikin tafsirin Ibn Jarir Tabari, shi ma ya dogon numfashi wajen koro wannan kissa. Haka a tafsirin Ad-Durr al-Manthur fi tafsir bil Ma'thur, littafin Imam Suyuti rahimahullah. Haka littafan tafsiri daban-daban daban-daban sun ambaci wannan, inda tabi'ai da dama suka rawaito wannan kissa daga Abdullah ibn Abbas, kuma kissa ce mashhuriya sananna. Gata za mu karanta kamar yadda Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ya kawo ta ana. قال ابن كثير رحمه الله: قال ابن عباس ومجاهد وقتادة ليثبتوك أي ليقيدوك. Ibn Kathir ya ce Abdullah ibn Abbas ya ce da Mujahid da Qatada, ma'anar liyuthbituka, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka. To kalmar liyuthbituka suka fasara ta da Li yuqayyiduka, domin su daure ka da mari. Wa qala Ata wa ibn Zaid li yahbisuka. Shi kuma Ata ibn Abi Rabah da Zaid ibn da Ibn Zaid suka ce li yuthbituka tana nufin li yahbisuka, domin alhabsu daban, alƙaidu kuma daban. Sai kowannensu ya fasara ayar da ɓangaren abin da kafirin suka yi nufi, domin sun yi nufin su sa mashi mari sannan su tsare shi. To sai wanda ya fasara liyuthbituka da sa mari, wannan kuma ya fasara liyuthbituka da tsarewa. Kaga dai duk abu ɗaya ne. Wa qala as-Suddi al-ithbat huwa al-habsu wal withaq. Shi kuma as-Suddi ya ce ai abu ɗaya ne. Ya an ce withaq ana nuhin al-habsu wal withaq, a ɗaura mutum kuma a tsare shi, a tsare shi, a ɗaure shi. Wa hadha yashmalu ma qalahu haula'i wa haula. Ibn Kathir sai yanke hukunci, ya ce ai wannan fasara ta ƙunshi duk wa'annan abubuwa guda biyu, abin da wa'annan suka faɗa da wanda wa'ancan suka faɗa. Wa huwa majma'ul aqwal, mahadar zantuttuka ne. Wa huwa al-ghalibu min sani'i man arada ghayrahu bisu, wanda wannan shine galibin wanda ke nufin wani da cutarwa. Idan kana so ka cuta mu mutum, to daure shi ka kuma tsare shi. To kafirai wannan suka yi nufi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Sunayd an Hajjaj an Ibn Jurayj qala Ata sami'tu Ubayd ibn Umayr yaqul lamma atamaru bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sanan Sunayd ya karbo daga Hajjaj, Hajjaj daga Ibn Jurayj, Ibn Jurayj ya ce Ata ya ce na ji Ubayd ibn Umair yana cewa lamma atamaru bin nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da kafirai suka yi mitin, suka yi zaman ganawa, li yuthbituhu aw yaqtuluhu aw yukhrijuhu, domin su tsare shi ko su kashe shi ko su fitar da shi daga gari. Qala lahu ammuhu Abu Talib, sai ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib sai ya ce masa hal tadri ma atamaru bik? Yazo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka ko san mitin ɗin da kafirai za su yi game da kai? Qala, sai manzon Allah ce ƙwarai ko na sani. Yuriduna an yasharuni aw yaqtuluni aw yukhrijuni, suna nufin su tsare ni a daure ko su kashe ni ko su fitar da ni daga gari. Sai Abu Talib ya yi mamaki, mitin ɗin da sirri ne, shi ma ta wata hanya ya ji labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma bai san an yi ba. Ya zo yana so ya gaya mashi, kafin ya gaya mashi ya tambaye shi ko ka san shirin da ake yi game da kai? Annabi ya ce ƙwarai ko na sani. Kaji kaji kaji, suna neman su ɗaure ni, su tsare ni, ko su kashe ni, ko su fitar da ni daga gari. Sai Abu Talib ya bashi mamaki. Faqala man akhbaraka bi hadha? Yace wa baka labarin wannan? Qala rabbi. Yace ubangiji na ne, ubangiji na ne ya bani wannan labari. Qala ni'mar rabb, ni'mar rabb rabbuk. Yace kai, madalla da ubangiji ubangijinka. Istausi bihi khairan. Wallahi ka riƙe shi sosai, ka kula da shi, ka kula da ubangiji ka sosai. Faqala, sai manzo Allah ya ce ana astausi bi, ni zan kula da ubangiji na? Bal huwa yastausi bi, shi ne zai kula da ni, ni awwa da zan kula da ubangiji. Kaga shi kafiri ba ruwa ne, oyi annabi ya kula da ubangijin shi, tunda ubangijin shi yana bashi labarin abin da aka kulla da abin da aka kitsa game da shi. Yace to ka kula da ubangijinka. Yace ni awwa da zan kula da ubangiji na, ubangiji na da ya kula da ni. Kun gane wannan? Tamam. Ibn Jarir Tabari Shi ya fara kawo wannan kissa da wannan isnadi kamar yadda muka ji anan. Ibn Kathir, dama Ibn Jarir Tabari malamin shi ne ƙwarai, yana yawan naƙalowa ya cirato daga wajen shi. To sai ya cirato anan daga wajen Ibn Jarir Tabari. To ku zo mu je. Wa qala Abu Ja'far Ibn Jarir: حدثني محمد بن إسماعيل البصري المعروف بالوسواسي أخبرنا عبد المجيد بن أبي رواد عن ابن جريج عن عطاء عن عبيد بن عمير عن المطلب بن أبي وداعة أن أبا طالب قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Ga wani isnadi da dai wannan kissar da muka ji har yanzu a cikin Ibn Jarir Tabari, daga Al-Muttalib bin Abi Wada'a ya ce lalle Abu Talib ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: ma ya'tamiru bika qaumuk, ko ka san shirye-shiryen da mutanenka suke yi game da kai? Qala na'am, yace ƙwarai na sani. Yuriduna an yasharuni aw yaqtuluni aw yukhrijuni, suna neman su yi mani sihiri, wato su tsare ni, su kuma ko su kashe ni ko su fitar da ni. Faqala, sai yace: man akhbaraka hadha, wa ya baka labarin wannan? Qala rabbi, yace ubangiji na. Qala ni'mar rabbu rabbuk, yace ma dallako da ubangiji ubangijinka. Fastausu bihi khairan, ka kula da shi sosai. Qala ana astausi bihi, yace haba kai ko ni zan kula da ubangiji na? Bal huwa yastausi bi, shine zai kula da ni. Ƙwarai, ba ni zan kula da shi ba. Qala fa nazalat, sai yace sai wannan aya ta sauka: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. To wannan hadisi hadisi ne munkar, hadisi ne munkar. Ibn Jarir Tabari ya fitar da shi a cikin tafsirinsa. Talibin fi hadha gharibun jiddan, yace ambatan Abu Talib a cikin wannan kissa bakon abu ne sosai. Wataƙila wanda bai san lokacin da Abu Talib ya mutu bane shi ya shirya wannan maganar. Amma ko da kafirai suka shirya mitin din kashe manzon Allah, ai tuni Abu Talib ya mutu, tuni bai duniya. Daka Ibn Kathir yace bal munkar, yace wannan kissa kissa ce munkara, wannan hadisi hadisi ne munkar, la'anna hadhihi al-aya madaniyya, domin dai wannan aya 'yan Madina ce, wannan aya 'yan Madina ce, madaniya ce. Na farko kenan, don mun san cewa Suratul Anfal madaniya ce, kuma wannan aya ta zo ne a cikin Suratul Anfal. Thumma inna hadhihi al-qissa wa ijtima'i Quraish ala hadha al-i'timar wal mushawara ala al-ithbat aw an-nafi aw al-qatl inma kana laylat al-hijrati sawa. Domin wannan mitin da kafirai suka yi wannan shawara akan ko dai a tsare shi ko a kashe shi ko a kore shi, duk wannan mitin ya faru ne fa daren da annabi ya hijira, a wannan dare ne. Kuma Abu Talib tun yaushe ya rasu kafin wannan dare. Da haka Ibn Kathir ya ce wa kana dhalika ba'da mauti Abi Talib bi nahwi 3 sinin. Hijiran manzo Allah ko ta kasance ne bayan Abu Talib ya rasu da shekara 3. Da haka wannan mitin sai bayan mutuwar Abu Talib shekara 3 aka yi shi. Sautin yayi kasa malam, saboda Allah ba sai an yi magana ba. Lamma tamakkanu min, domin lokacin ne kafirai suka samu damar cutawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da Abu Talib na da rai, ko kuje ba zai taba Abu Talib ba, zai taba manzon Allah ba. Ya iyakacin yin shi na ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin zai mutu, manzon Allah ya zo wajen shi ya ce ya kai baffa na, ce la ilaha illallah.
Kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Ka faɗi la ilaha illallah, ka fa hujja da ita a wajen Allah, ka shiga aljanna. To a lokacin kuma akwai kafirai, su ma sun zo ganin shi. Akwai Abu Jahal da abokinsa. Da suka ga lallai zai yi Abu Talib ya karkata, sai su ma suka ce masa: "A targhabu an millati Abdul Muttalib? Haba kai ko za ka ki addinin Abdul Muttalib kakanka? Ka ki addinin kaka, ka zo ka bi addinin ɗanka?" Annabi yayi yayi, su ma suka yi suka yi, ya faɗa su faɗa. Ƙarshe da Abu Talib ya ce: "Huwa ala millati Abdul Muttalib." La kare mu. Ya ce shi kama yana kan addinin Abdul Muttalib. Yana faɗin wannan, ya ce ga garin ku nan. Manzo Allah ya bakin ciki, ya damu, bai ji daɗin abin da ya faru ba, a ce yau Abu Talib ya mutu yana kafiri. Amma ya iya. Sai ga Allah ya saukar da, bayan annabaran shi ya ɓace, sai ya ce: "Wallahi la astaghfiranna lak ma lam unha ank." Yace na rantse da Allah sai na nema maka gafara matuƙar ba a hana ni ba, matuƙar Allah bai hana ni ba, duk da ka mutu kafiri sai na nema maka gafara. Na farko, sanadiyar bacin ran da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah saukar da innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shiryar da wanda kake so, Allah ne ke iya shiryar da wanda yake so. Sannan Allah ya saukar da ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'd ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah ce bai kamata ga annabi da wanda suka yi imani su neman ma dangin su gafara baya bayyana gare su ƴan wuta ne. Abu Talib ya da bayyana dan wuta ne dan ya mutu akan kafirci. Amma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adahu iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Ko Annabi Ibrahim da ya nemi babansa gafara, ya ce sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, ya kuma ce waghfir li abi. To wannan alƙawali da cika alƙawali da Annabi Ibrahim yayi na yawa babansa istighfari, yayi shi ne kafin ya gano baban shi dan wuta ne, cewa zai mutu yana kafiri. Da ya bayyana dan wuta ne, shi ke ne ya barranta da shi. Da haka da Allah ce mu yi koyi da Annabi Ibrahim, sai ce banda istighfarin da yawan baban shi, eh, shi wannan ka koyi koyi da shi ta nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ran shi ya ɓace ƙwarai, ya samu damuwa game da mutuwa Abu Talib kan kafirci. Da haka Ibn Kathir yake cewa a nan wa kana dhalika ba'da maut Abi Talib bi nahwi 3 sinin lamma tamakkanu min. Wannan kisa ta faru bayan mutuwar Abu Talib da shekara 3, wanda a lokacin ne kafirai suka samu ikon taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin Abu Talib na da rai, ba wanda ya sai taɓa shi, ya ba shi kariya sosai. Daga san sha'anin Allah, ba a shiga sha'anin Allah ƙwarai. Kai in kai da kace ai ya kamata a ce ya musulunta, to shi Allah ya san bayin shi, ya hika sanin bayin shi ƙwarai. Ya san wanda ya cancanta da shari'a, ya san wanda bai cancanta da shari'a ba. Wajtarahu alai ba'da mauti ammihi Abi Talib. To daga nan ne fa kafirai suka fara ƙarfin halin taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwar Abu Talib, alladhi kana yahutuhu wa yansuruhu, wanda shike bashi kariya, shike taimakon shi, wa yaqumu bi abaihi, shine ma ke tsaye da kulawa da manzon Allah da nauyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ga cewa a ce wai Abu Talib har ya zo wajen manzon Allah ya ce mashi, ka kosan shirin da kafirai suke yi game da kai? Kaga ya nuna wanda ya faɗi wannan bai san wato kissa, bai san tarihi ba, bai karanta kuma sira ba ƙwarai. Inda ya karanta sira da ya gano wannan ya faru ne bayan Abu Talib ya rasu da shekara 3. To ya za a ce kuma ya zo wajen manzon Allah? Wa dalilu ala sihhati Ma qulnahu, dalilin ingancin abinda muka faɗa, ma rawahu al-imam Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar sahib al-Maghazi, shine abinda Muhammad ibn Ishaq mai littafin al-Maghazi ya faɗa, an Abdullah ibn Abi Najih, daga Abdullah ibn Abi Najih, an Mujahidin, an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas. قال وحدثني الكلبي عن باذان مولى أم هاني. An karɓo daga Bazan maulan Ummu Hani, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, anna nafaran min Quraish min ashrafi kulli qabilatin, cewa lallai wasu ɗaiɗaikun mutane wa'inda aka zaɓo daga duk wata babbar ƙabila, ijtama'u liyadkhulu dar an-najwa, sun haɗu don su shiga ɗakin Darun Nadwa domin su yi mitin, domin Darun Nadwa nan ne ɗakin taro a wannan lokaci. Duk za a wani muhimmin taro sai a je ɗaki, a je abin nan Darun Nadwa, wanda ɗaki ne ko wurin mitin ne da ke kusa da ɗakin Ka'aba. Shi sa har yanzu ka je Makka akwai wata ƙofa da ake kira da wannan gida, ana kiran ƙofar Babun Nadwa. An ce wannan ɓangare aka yi wannan ɗaki na taro. To an zazzaɓo zaratan matasa daga kowace babbar ƙabila, suka haɗu suka je ɗakin taron Darun Nadwa domin su yi taro. Fa ataradahum Iblis fi surati shaykhin jalil. Za su shiga ɗakin taro sai suka ga wani dattijo, ashe Iblis ne, shedan ne ya rikide ya koma tsoho. Gashi tsoho ya mayanta sosai tukuk tukuk. Falamma ra'awhu qalu man ant? Da suka ganshi kusa da ɗakin taro suka ce, malam, wane ne kai? Qala shaykhun min Najd. Yace tsohon Najadu ne, wato dattijo ne ko tsoho ne daga Najadu. Kusan Najadu biyu ce. Asalin kalmar Najadu, duk garin da ke saman tudu, duk garin da yake saman tudu sunan shi Najadu da Larabci. Kwarai. Akwai Najadu mashahuriya ta ƙasar Iraki ko Iraki, ana kiran Iraki ƙasar, ana kiran ƙasar Iraki Najadu. Duk wani hadisi da zaka ji ko ka karanta annabi ya yi magana kan Najadu, to yana magana ne akan ƙasar Iraki. Ya ce fitintinu, tashin hankali zai fito daga Najadu, yana nufin ƙasar Iraki. Ya ce ƙahon shaiɗan zai fito daga Najadu, yana nufin Iraki. Ya faɗi abubuwa da yawa. Wani lokaci ya kira ta da sunan Najadu, wani lokaci ya kira ta da sunan Shark, domin tana gabacin Madina. Sannan ita Saudi Arabia tana da garin da ake cewa Najadu, shine babban birnin Saudiya a yanzu, Riyadh. Za ka ga sufaye 'yan ɗariƙu sai su ɗauko duk hadisan da annabi ya faɗi game da Najadu, ya yi suka game da Najadu, ya faɗi cewa fitintinu za su bayyana daga Najadu, sai su ɗauki kuma Najadun ita ce ƙasar Iraki. Duk malamai abin suka faɗa kenan, ƙasar Iraki. Amma sufaye don cin amana da zalunci sai su ce Najadu ɗin Saudiya ce. Ƙwarai. Yasa dan sharri sai suna kiran Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Mujaddidul Islam, suna kira ne tsohon Najadu. Ƙwarai. To wannan zalunci ne, cin amana kuma ilimi ce. Domin hadisai gaba ɗai da suka yi suka game da Najadu, wasu sun fito ƙarara sun nuna ƙasar Iraki ce manzo Allah ke nufi. Sannan annabi ya ishara ya nuna ƙasar Iraki, ya ce nan ne fitintinu za su bayyana. Kuma tarihi ya tabbatar da haka. Duk fitintinu da suka fuskanci addinin musulunci duk daga ƙasar Iraki suka fito. Daga wanda suka fito daga ɓangaren Kufa ta ƙasar Iraki, sai wanda suka fito daga ɓangaren Basara ta ƙasar Iraki. Amma ga mana wacce fitina ta fito daga Najadun Saudiya wadda ake kira a yau Riyadh? Babu, sai alkhairi. Yanzu tauhidi da ya yaɗu a duniya ta ina ya taho? Ina aka jaddada kira zuwa ga tauhidi? Ina aka jaddada da'awar tauhidi?
Ina aka wallafa littattafan tauhidi? Duk daga Najadun Saudiya ne. Daga Najadun Saudiya alkhairi ya zo daga gare ta, ba sharri ba. Kun gane wannan da kyau? Tama. Sai ya ce masu, shi tsoho ne da ya zo daga Najadu. Sami'tu annakum ijtama'tum, yace na samu labari ne cewa kun haɗu za ku yi meeting. Fa aradtu an ahdurakum, sai na ga ya kamata ni mai halarto yanzu wajen ku. Wa an walan ya'dimukum ra'ayi wa nushi, domin ina tsammanin ba za ku rasa samun shawara daga wajena ba, ba za ku rasa samun nasiha daga wajena ba. Qalu ajal, ku ce kware ku, domin kaga ai tsoho ya gaji ya ga yau. In an ce ana meeting, aka ce akwai dattijo ga wuri ko akwai tsoho ga wuri, ana tsammanin a samu shawara ta gari. Da suka ce a ya kamata ku kware, muna jin da mun gode, mun gode. Udkhul, su ce bismillah ka shiga. Fa dakhala ma'ahum, sai ya shiga tare da su. Fa qala unzuru fi sha'ni hadha ar-rajul, sai fara magana, yace ina ba ku shawara ku tattauna, ku tattauna kan matsalar wannan mutum. Ina nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi la yushikanna an yuwa fibakum fi amrikum bi amri, domin ina ganin yana so fa ya rinjaye ku da al'amarinsa, zai maku riske, ya maku ba zata cikin al'amarinku da al'amarin shi. Qala fa qala qa'ilun minhum. To kaga Iblis shedan ya buɗe meeting, ya faɗi ajandan meeting. Ƙwarai, ajandan meeting shine Muhammadu Rasulullah, ita ce ajanda. Mu tattauna game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zame da shi, ya zame da shi. Ya riga ya faɗi ajanda, sai aka shiga cikin meeting. Fa qala qa'ilun minhum, sai wani ya ce ihbisuhu fi withaqin, yace ni shawarar da zan bayar kawai a daure shi, a samu mai ake kira abun nan, gungume ake ce mashi na daura mahaukaci, gungume ko, amma akwai abin da ake faɗa mashi, turu, ture ko ture, ture ko turu, kun dai gane. To a same shi, thumma tarabbasu bihi raibal manu, sai ku daure shi a turu ko ture. In kun daure shi sai ku bar shi nan har ya mutu, kuka shi kenan an huta. Shawarar farko kenan da mutumin farko ya bayar, ya ce hatta ya halika kama halaka man kana qablahu min ash-shu'ara, har ya halaka kamar yadda wasu mawaka suka halaka. Tunda wasu mawaka suka taya mutane zambo, an yi maganin su da daurewa, aka basu har suka mutu. To shi ma a mai haka na har ya mutu, domin sun ɗauki cewa wai mawaki ne. Zuhairun wan Nabigha, Zuhairu da Annabigha shahararrun mawaka ne na Larabawa, haka aka yi musu. Wa ina ma huwa ka ahadihim, shi ma ai irin su ne. To abinda aka yi mashi, aka yi musu, ai mashi. Qala fasaraha aduwullah ash-shaykh an-najdi, kawai sai shedan ya daga murya, ya ihu, yayi kuwa. Faqala wallahi ma hada lakum bi ra'yi, yace wallahi wannan ra'ayi bai yi ba, kan ku saurari wannan ra'ayi bai yi ba. Wallahi wallahu la yukhrijannahu, wallahi la yukhrijannahu rabbuhu min mahbasi ila ashabi. Dan na rantsa da Allah kun daure shi, ko ba jima ko ba daɗe zai fito, Allah ubangijin shi zai fito da shi. Kaga da akwai hankali da an gano ashe ba mawaki bane, tunda zai ubangijin shi zai fito da shi, ashe ba mawaki bane, annabi ne. Fala yushikanna an yathbu alai hatta ya'khudhuhu min aydikum. Allah zai tada wasu mutane za su yi zanga-zanga, su yi bore, su haura inda yake, su fito da shi, su ƙwace shi daga hannunku. Fa yamna'uhu minkum, kuma su hana ku taba shi. Fama amanu alaikum an yukhrijukum min biladikum. To idan ku kuka daure shi, mabiyan shi suka yi ƙarfi, suka zo suka fitar da shi, to ƙarshe ku za su fita daga garinku, za su zo su fitar da ku daga garinku. Faƙala fanzuru fi ghairi hadha, yace dai a sake magana, a dai sake wata shawara, wannan kan bata yi ba.
Ibn Jarir shi ya fitar da wannan daga hanyar Muhammad ibn Ishaq. Qal faqala qa'ilun minhum, sai ya ce, sai wani mai magana ya magana, wanda ya tashi ya ba tashi ya ba ta nashi ra'ayi, ya ba tashi shawara. Sai ya ce, ni shawara ta jama'a, akhrijuhu min bayni azhurikum tastarihu min. Yace ni shawara ta, ku fitar da shi daga wannan gari. In an fitar da shi to an huta, kun huta, kowa ya huta. Fa innahu idza kharaja lan yadurrakum ma sana'a. Domin ya fita ya bar garinku, duk inda ya tafi abinda zai ci gaba da yi ba zai cutar da ku ba. Wa aina waqa, duk ma inda ya fada, idza ghaba ankum adahu wastarahtum. In ya zama cutarwa da yake maku ta fake, ta faku, ta barku, shikenan ku huta. Wa kana amruhu fi ghairikum, sai dai ya cutar da wasu wanda ba ku ba, sai al'amarin shi ya zama a cikin wasunku. Qala shaykhun najdi, sai dai wannan tsohon najadu ya ce, wallahi ma hadha lakum bi ra'yi. Yace jama'a, kan ku saurari wannan ra'ayi, ba ra'ayi ba ne wannan, ba shawara bace. Alam tarau halawata qawlihi, ya ce ba ku san daɗin magana ta ba, mutum ne mai daɗin magana, ya iya magana. Wa talawati lisani, ga daɗin harshen shi, ga sakin harshe ne sake yake, in yana magana kowa na ganewa. Wa akhadhil qulubi ma tasma' min hadithihi, sannan in duk zuciya ta ji magana ta za ta yadda da ita. Yana daɗin magana, in an ji magana ta ana karɓa. To irin wannan za ku ce a hitar da shi, in ya je can da daɗin bakin shi haɗa mutane wa. Wallahi la in fa'altum, na rantsi da Allah in kuka karɓi wannan shawara, thumma sta'rada al-arab wala yajma'anna alaikum, sannan daga baya in ya koma wajen wasu larabawan ya je masu wa'azi ya kira su, to za su zo su haɗu a kanku. Thumma la ya'tiyanna ilaikum hatta yukhrijukum min biladikum, za su yi gangami su zo har su fitar da ku daga garinku. Wa yaqtulu ashrafakum, kuma ya kakkashe duk manyanku. Qalu sadaqa wallahi, wace kai tsoho yayi gaskiya wallahi. Fanzuru baban ghaira hadha, jama'a ku dai duba wata ƙofa ta shawara wadda ba wannan ba. Qala fa qala Abu Jahal la'anahu Allah, sai Abu Jahal Allah la'ane shi, sai ya ce wallahi la ushiranna alaikum bi ra'yi ma arakum basartumuhu ba'd. Sai Abu Jahal ya ce jama'a, ni zan ba ku wani ra'ayi, kuma ni ina ganin ba ku ga wannan ra'ayin ba, ba ku hango wannan ra'ayi ba har yanzu. Ma ara ghairahu, kuma ni kaina ban ganin wani ra'ayi in ba wannan da zan faɗa muku ba yanzu. Qalu wa ma huwa? Suka ce wani ra'ayi ne? Qala na'khudhu min kulli qabilatin ghulaman shaban wasitan nahdan. Yace abin da za mu yi a cikin kowace kabila mu zabo wani matashi majiyi ƙarfi madaidaici wanda ke da ƙwazo yake da himma. Thumma nu'ti kulli ghulamin minhum sayfan sariman. Sai idan muka tara matasa majiya ƙarfi daga kowace kabila, sai mu zabo takobi mai kyau mu ba kowannensu, zararren takobi mu ba kowannensu. Thumma yadribuhu darbata rajulin wahid, sai su je su same shi, sai su mashi bugun mutum guda. Fa idza qataluhu tafarraqa damuhu fil qaba'il kulliha, in sun kashe shi to kun ga jinin shi ya rarrabu. Fala azunnu hadha al-hayy min bani Hashim yaqawuna ala harbi Quraysh kulliha, ba ni tsammanin dangin shi Banu Hashim su samu ƙarfin iya yaƙi da duk ƙabilun Larabawa, tunda mun ɗauko kowane saurayi cikin kowace ƙabila, sai zama kenan ƙabilun Larabawa gaba ɗaya su suka haɗu suka kashe shi. Ina Banu Hashim, ina iya yaƙi da ƙabilun Larabawa duka? Da haka ba za su iya ba. Fa innahum idza ra'u dhalika qabilul aqla, in sun ga cewa ba su iya yaƙi da ƙabilun Larabawa duka dan sun kashe musu dan uwa, dole su yadda da diya. Wastarahna, Wa qata'na anna adha. Kun ga kenan mun huta. Cutarwa shi kuma mun yanke ta daga barin mu. Qala, sai marwaci wannan hadisi ya ce, qala shaykhun najdi, sai tsohon najdi ya ce, hada wallahi ra'ayi. Yace wallahi yayi daidai, wannan ra'ayi yayi daidai, wannan ra'ayi yayi daidai. Haka za a yi, haka za a yi. Alƙaula ma qalahu al-fata la ra'ayi ghaira. Abinda wannan matashi ya faɗi, wai Abu Jahal ne matashi, tun shi lokacin tsoho ne, sai ya ce abin da wannan matashi ya faɗi shine ra'ayi, ba wani ra'ayi sai shi. Da haka jama'a mu haɗu, gida ya haɗu akan wannan ra'ayi. Fatafarraqu ala zalika, sai aka wace akan wannan ra'ayi. Wa hum majmu'una la, dukkan sun yadda sun haɗu akan wannan ra'ayi. Fa ata Jibrilun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa amarahu alla yabita fi madja'ihi. Sai ga malaika Jibrilu ya zo jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan dare na yau kada ka kuskura ka kwanta bisa gadonka, kada ka yadda ka kwanta a shimfiɗa ka yau. Allazi kana yabitu fi, shimfiɗar da annabi ke kwana samanta, sai ya ce masa kada ka kwana samanta yau. Wa akhbarahu bi makaril qaumi, ya bashi labarin makircin da waɗannan mutane suka shirya. Falam yabit Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi tilka al-laila. To a wannan dare manzo Allah bai kwana ɗakin shi ba, bai kuma kwana sama wannan shimfiɗa ba. Wa adina Allahu lahu inda zalika bil khuruji. To nan ne sai Allah mai izini cewa ya fita ya bar gari, ya fita ya hijira. A ran aka umarce shi da yin hijira. Wa anzala Allahu alaihi ba'da qudumihi al-Madina. To bayan manzo Allah ya fita, ya je Madina, sai Allah sauka mashi da Al-Anfal, wannan sura da muke karatu. Sai Allah sauka mashi da ita. A cikinta ga wannan aya wadda ke bayanin wannan makirci. Yuzakkiruhu ni'amahu alai, yana tunatar da shi ni'imar da ya masa, wa bala'ahu inda, da kuma yadda ya jarrabe shi. Sai ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da waɗanda suka kafirta suke shirya maka makirci, li yuthbituka, domin su tsare ka, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su fita da kai daga gari. Wa yamkuruna, suna makirci, wa yamkurullah, Allah yana makirci, wallahu khairul makirin, Allah shine fiye masu makirci. Wa anzalallahu fi qawlihi, kuma sai Allah, wa anzalallahu fi qawlihim, kuma sai Allah ya saukar da aya game da abin da suka faɗi a can baya cikin mitin din. Suka ce tarabbasu bihi raibal manu. Suka ce wanda ya ba da shawarar cewa a tsare shi, sai ce to yan mun tsare shi sai mu yi dakon ya mutu, in ya mutu mun huta. Hatta ya halika kama halaka man kana qabla min ash-shu'ara, har ya halaka ya mutu kamar yadda sauran mawaka suka mutu. To wannan magana da ya faɗa shi mai shawara ta farko ta cewa a tsare shi, an tsare shi a bar shi har ya mutu. Sai Allah ya faɗi, yake faɗi game da wannan shawara tashi, am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manu. Shin ko suna cewa mawaki ne, muna dakon mutuwa gare shi. Wa kana dhalika al-yawm yusamma yawmuz zahma. Wannan rana da suke wannan mitin, suka yi gangami, suka zo gidan manzo Allah, suka kewaye gidan, suna jiran lokacin yayi su haura su kashe shi. To wannan rana ana kiranta ranar zahama, ranar gangami, ranar taro. Alladhi ijtama'u alai min ar-ra'yi, ranar da suka haɗu akan wannan ra'ayi na kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma dai wannan Ibn Jarir Tabari ya fitar da shi daga ruwayar Muhammad ibn Ishaq sahibu sira wal maghazi. Wa an Suddi nahwa hadha as-siyaq, an karbo irin wannan siyaki na wannan kissa yadda muka ji da haka daga As-Suddi. Wa anzalallahu fi iradatihim ikhrajihi, sai Allah kuma ya saukar da aya a shawarar da wasu suka bayar na ce a fitar da shi. Sai Allah saukar da wannan aya, wa iyyakadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila. To wani suka ba da shawarar fitar da shi, sai Allah saukar da wannan aya kansu. Wa kaza rawal Aufi an Ibn Abbas وروي عن مجاهد وعروة بن الزبير وموسى بن عقبة وقتادة ومقسم وغير واحد نحو هذا. Haka dai aka rawaito irin wannan kissa daga Al-Aufi, ya karbo daga Abdullah bin Abbas, an karbo kuma daga Mujahid ibn Jabr, an karbo daga Urwa ibn Zubair, an karbo daga Musa ibn Uqba, an karbo daga Qatada da Miqsam. Duk wa'annan da wasu duk sun rawaito wannan. Yasa Imam al-Qurtubi ya ce kissa ce mashahuriya. Wa qala Yunus ibn Bukair an ibn Ishaq: fa aqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yantaziru amra Allah. Sai manzo Allah ya zauna gida yana dakon al'amarin Allah, hatta ijtama'at Quraishun fa makarat bihi, har Quraisha suka yi makircin su, wa aradu bihi ma aradu, suka yi nufi abin da suka yi nufi. Atahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya zo mashi alaihi salam, aminci Allah tabbata gare shi, fa amarahu Allah ya bi tafi makanin alladhi kana yabitu fi, ya ce kaka kwana inda kake kwana a yau. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib, sai manzo Allah ya kirawo Ali ibn Abi Talib, fa amarahu an yabita ala firashihi, ya ce masa zo ka kwanta shimfiɗa ta. Ali ya zai kwanta ya lulluɓe. Wa an yatasajja bi burjin lahu akhdar, ya ɗauki bargon manzan Allah ko godon manzan Allah ya lulluɓe da shi, ya ɗauko godon manzan Allah ya lulluɓe da shi. Fa fa'ala, thumma kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alqaumi. Ga su can sun kewaye gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna leƙuwa, suna gani yana nan, sai su ga mutum can kwance, sun yi tsammanin shi ne, alhali Ali ibn Abi Talib ne. Sai manzo Allah ya fito, wahum alal babi, ga su sun tsara ƙofar ɗakin, sun tsara ƙofar gidan. Wa kharaja ma'ahu bi hafnatin min turab, ya fito da damƙa guda ta ƙasa. Faja'ala yadhurruha ala ru'usihim, sai manzo Allah ya dinga zuwa masa ƙasar akan kawunansu. Wa akhadha Allahu absarahum an nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ruhe idanunsu, ga idanu buɗe ko suna bacci ba su gani. Manzo Allah ya zo ya fita. Wa huwa yaqra'u Yasin wal Qur'an al-azim ila qawlihi fa aghshaynahum wa hum la yubsirun. Annabi na kan sura Yasin har ya zo inda Allah ke cewa fa aghshaynahum, sai muka lulluɓe su da bacci, fahum la yubsiru, su ba su gani. Manzo Allah fit ya zo ya fita. To wannan kisa jama'a bata tabbata ba, ba yi haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ce ma Aliyu ya kwanta shimfiɗa tai ba. Amma kaga wannan ta shahara tun muna yara muke ji wannan kisa ƙwarai, amma Allah bata tabbata ba, tatsuniya ce kawai. Ko malamai suka ce ya za a yi a cikin wannan hali na haɗari annabi ya ce ma ɗan baffan shi kwanta bisa shimfiɗa? Ko bina iya aukuwa ƙwarai. Suna tsammanin shi ne zo su dinga sara a kashe ɗan amin manzan Allah. A hankali kana ganin annabi zai haka, shi ya tsira, ɗan amin shi ya mutu. Don haka wannan kisa ba tabbata ba. Qala al-hafiz Abubakar al-Baihaqi wa ruwiya an Ikrima ma yu'akkidu hadha. Baihaqi ma ya kawo wannan, kuma ya ce ma an ruwaito wani abu da ke ƙara ƙarfafa wannan magana a cikin littafinsa Dalailun Nubuwa. To shi yasa Imam Qurtubi da ya ishara kan kissar sai ce kissa ce mashhuriya. Haka malamai suka ce duk littafan tarihi, littafan sira, littafan tafsiri duk sun kawo wannan kissa. Amma wallahi ba ta tabbata ba. Wallahi ba ta tabbata ba. Ƙwarai. So da yawa za a je wani labari ya daɗe ana yin shi. Amma ka zo aka yi bincike na ilimi, musamman ɓangaren ilimin hadisi, sai a tabbatar da bai tabbata ba. Ƙwarai. Amma ana ebe kewa tunda ruwayoyin sun yawaita. Amma ana magana inganci, wannan kisa Allah ba ta inganta ba, kamar da malaman hadisi suka tabbatar. Allah sa mu gane.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malamin alkhairi, amfanar da mu da abin da muka ji. Asusun neman taimakon aikin faɗaɗa makarantar Sahaba Arena nan buɗe har yanzu, waɗanda suka saba zagayawa sai su zagaya. Sannan akwai asusun ajiya na Sahaba Islamic Center da ke Jaiz Bank mai lamba 000826194 ga waɗanda za su turo kai tsaye ta wannan asusun ajiya. Saboda ƙwarewar lokaci kuma ba za mu samu karɓa tambayoyi ba, sai dai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau da ke jagorantar wannan tafsiri da majabaginsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.